بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A ci gaba da karatunmu daga littafin Ihya'u Ulumuddin na al'imam Abu Hamid Ahmad ibn Muhammad al-Ghazali. Muna cikin littafi na uku, Kitabu Asrarit Tahara. Muna ƙoƙarin fahimtar sirrorin da ke tattare da tsarki, domin kamar yadda muke buƙatan kullum mu dinga tunawa kanmu, waɗannan bayan Allah, malaman tasfiya, malaman tazkiya, abinda kullum suke mai da hankali a kai, suke ƙara baiwa muhimmanci, shine abinda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ɗin nan ya faɗa mana: a cikin jiki akwai wata gaba, idan ta gyaru dukkan jiki ya gyaru, in ta ɓaci dukkan jiki ya ɓaci. Sun duba a natse cikin nassoshi da maqasid na shari'a da wato abu ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suka ƙara fahimta cewa ba ana umarni kawai da zahirin abubuwan da ake umarni da su ne a aikace, wato abin da ake nufi da zahirin aiki da ake aikatawa ba. A'a, kullum shari'a tana mai da hankali a gyara zuciya da kyautata nufin Allah cikin duk abin da take umarni da shi. Shi yasa zaka ji da yawa daga cikin ibadu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana gaya mana, idan mutum bai kyautata nufin Allah a ciki ba, baya da komai na ladan wannan ibada. Man lam yada qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharabahu, makamantan waɗannan hadisan. A ko da yake wannan zahirin ibada ɗin ba ana nufin ba shi da muhimmanci ba ne, domin yana nan dai kamar matsayin gangan jiki. Gangan jiki idan ba don shi ba, ruhi ba za ta sami ƙalab ɗin da za ta zama tana wato rayuwa a ciki har a sami rayuwa ba. To zahirin ibada, ko abin da wasu za su ce ma umurni na shari'a, a shine wannan gangan jiki, amma akwai haƙa'iq, ko a ce akwai haƙiƙan abin da ake nufi a bayan wannan gangan jikin, shine kamar matsayin ruhi a jiki. Shine zaka ji malamai ahlullahi idan suka ce shari'a da haƙiƙa, ainihin abin da suke nufi kenan. Watan shari'a abin da ake umarni na kowa da kowa, kowa da kowa. In yi alola zai wanke hannu zuwa idan sawu, ya kurkura baki, ya shaƙa hanci, ya wanke fuska, kowa da kowa iri ɗaya suke yi. Kuma shari'a tana ɗaukan hukunci akan kowa gwargwadon kyautatawa ko rashin kyautatawa na zahiri a cikin waɗannan abubuwa. Amma yaya aka nufi Allah lokacin da ake yi? Yaya lokacin da yake wanke hannu ya wanke hannunsa na cikin zuciya? Yaya lokacin da yake sallah ya kyautata nufan Allah, bai tuna komai na duniya ba tun da ya fara sallah har ya idar da sallah? Shin a wannan janibin to shi ake ce ma janibin haƙiƙanin sallah ɗin. Amma janibin shari'ar sallah ita ce ai kabbara iri ɗaya kowa da kowa, takbiratul ihrami, a shiga ai karanta Fatiha iri ɗaya, a karanta sura iri ɗaya. Amma me yake zuwa a zuciyar mai sallah lokacin da yake sallah? Yana tunanin lamarin duniya ko ya kyautata fuskantar Allah? Wannan zahirin shari'a ba ta hukunci a kansa, wato ba a cewa a wannan tayi ko ba ta yi ba a zahirin shari'a. Sallansu duka ta yi, amma a haƙiƙanin abin da ake nufi da sallah, to sai wanda ya kyautata fuskantar Allah subhanahu wa ta'ala. Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. To wannan dai shine abin da al-Imam al-Ghazali, Allah ya saka masa da alkhairi, yake ta nusar da mu a cikin wannan kitab na tahara. Wato menene ake nufi da tsarki? Shin mujarradin wanke gaɓoɓi na zahiri, a wanke gaɓoɓi su fita fes, ba datti, ba ƙazanta, ba wari, ba da sauran makamantan wannan, ko a'a, a wanke gaɓoɓin cikin zuciya, a wanke zuciya ta zama ta kyautata fuskantar Allah, a wanke ta daga saɓon Allah, a wanke ta daga nufin wani Allah, a wanke ta daga cutar da bayan Allah, a wanke ta daga dukkan abin da Allah baya so, ta zama ta fita ta wanku ta kyautata nufan Allah? Shin wanne ne wanke tsarki, Tsarkaka daga ƙazanta na ahdathu da akhbathu da kuma sauran ƙazanta na wato kaman ƙura da sauran makamantan wannan, ko tsarkaka daga ƙazantan zukata. To kullum waɗannan bayan Allah suna fin muhimmanta ka tsarkaka daga ƙazanta na zuciya, ba tare da sun wofintar da shi wannan tsarkakan na zahiri ba, domin shari'a bata, addinin Musulunci bai wofintar da wannan ɗin ba, balma a kansa yake hukunci a farko a tsakanin bayi. Saboda haka ba cewansu ko mai da hankalinsu akan wannan tsarkake batini ɗin yana nufin kuma wasa da ainihin zahirin abin da ya bayyana daga gaɓoɓi koko daga ibada na zahiri ba. To kuma wannan tsarkin, al-Imam al-Ghazali yana nuna mana cewa duk da tsarki ne bawa yana nufan ya nufi Allah subhanahu wata'ala da wannan tsarki, to amma tsarki ne wanda baya yuyuwa sai Allah ya so bawa ya tsarkaka, sai bawan ya tsarkaka. Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana: ma yuridu Allahu liyaj'ala alaikum min haraj walakin yuridu liyutahhirakum wa liyutimma ni'matahu alaikum la'allakum tashkurun. A yuridu liyutahhirakum, yana son ya tsarkakar da ku. To idan Allah subhanahu wata'ala ya so ya tsarkakar da ku, sai ku tsarkaka. Saboda haka har tsarkin ma da zaka yi don fuskantar Allah subhanahu wata'ala, Allah ne ya fara son ka da tsarki, sannan ma ka tsarkaka ɗin don ka samu fuskantar Allah subhanahu wata'ala. Kuma shine abin da zamu ƙara amfana da shi a cikin ayan mutanen masallacin Quba, wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam umarni da ya tsaya tare da su: la taqum fihi abadan, la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu, yuhibbuna an yatatahharu. Suna son su samu su yi tsarki, suna son su samu su yi tsarki. To babu shakka ka san nan ba ana nufin tsarkin a wanke gaba da alola da tsarkin wankan janaba da sauransu bane. A'a, ana nufin tsarkakan zuciya ne da kyautata fuskantar Allah, watan tsarki na haƙiƙa. Suna neman su sami wannan tsarki na haƙiƙa, sai Allah subhanahu wataala kuma ya ce yana son waɗanda suke masu a tsarkakuwa. Allah ya samu cikinsu. Al-Imam al-Ghazali ya kawo hadisin da yake nuni da cewa addinin Musulunci gaba ɗaya a dukkan ibadunsa sun ƙunshi abubuwa guda biyu, a wato wanke zuciya ko gaɓoɓi ko duk abin da zaka faɗa, cire datti, sannan sanya alkhairi. Wato addini gaba ɗaya ya ginu akan wannan abubuwan ne: a cire abin da ba a so, sannan a sanya abu mai kyau. Dole sai an wanke zuciya daga wani Allah subhanahu wata'ala, sannan sirrorin Allah subhanahu wata'ala su sauka a wannan zuciya. Dole sai an wanke, fara wankewa tukuna kafin a sami samun abin da ake nema, shine imara. Watan farkon abin da ake so shine tahliya, waton a cire abin da ba Allah ba subhanahu wata'ala daga zuciya, a cire abin da ba abin da Allah yake so ba daga zuciya. To sannan sai a sami tahliya, watan shine imara, sai a sami cika zuciyar nan da abubuwan da Allah subhanahu wataala yake so. Al-Imam al-Ghazali ya ce wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nuna mana daga karantarwansa a cikin faɗinsa: at-tuhuru at-tuhuru shatrul iman, watan tsarki rabin imani ne. Kaga rabin da ya shafi cirewa kenan, watan tahliya, cire rabuwa da dukkan abin da Allah baya so, to sai kuma sifantuwa da dukkan abin da Allah yake so, shine ragowar rabin. Allah subhanahu wataala ya iya mana. Al-Imam al-Ghazali ya ce ko min karantan ilimin mutum ya san wannan at-tuhuru shatrul iman, cewa tsarki shine rabin imani, ba yana nufin kawai zuba ruwa a jiki shi ake nufi ba. Ba ana nufin tsarkin a zuba ruwa a jiki a wanke, ko a sa sabulu a wanke jiki ya fita fes ba, ko a zuba ruwa a gaɓoɓi kamar yadda aka saba a matsayin alola ko a matsayin wanka ba. A'a, ana nufin tsarkakuwa daga abin da Allah subhanahu wa ta'ala baya so, domin a sifantu kuma da abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so, sai a sami ragowar cikon imani. Yace inda kawai ana nufin wanka ne da wanke jiki da tsafta fes fes fes, ai mu mun fi sahabbai sifantuwa da wannan sifofin. Sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, bal shugaban su ma sayyidul awwalina wal akhirin sallallahu alaihi wasallama, yana sujada akan turbaya, har ana ganin alaman sujada a cikin, wato alaman turbaya A wuraren sujadansu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sun kasance in sun ci abinci ba su san su ɗauki tishu su wanke hannu, su goge hannu ba. Sun ce ma shi ne farkon bid'an da ya bayyana bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. In sun ci abinci kawai goge hannun suke yi a ƙasa su ci gaba da rayuwansu. Suna shan ruwan da ragowan abin da mage mage ta sa baki ta sha, suna sha, suna amfani da shi. Ko a innaha laysat bi najasin, inna ma hiya min at-tawafina alaikum aw at-tawafat. Ko ga wancan hadisin na Sayyiduna Umar radiyallahu anhu da wani ya ƙoƙarin ya tambaya akan su'uru sibai, watan abin da dabbobin da suke farautan namun dabbobi suke farautan nama, irin zaki, kura da sauransu, abin da suke sa baki, ruwan da suke sa baki a ciki. Wani yayi tambaya akai, shin yaya ya sahibal haudi, hal taridu haudaka siba'u? Sayyidina Umar ya ce da'ahu fa innahu haruriyun, inna naridu ala siba'i wa taridu alaina. Suna shan ruwan da namun jeji suke sha, su zo su sha su rage, su ma su zo su sha su amfani da shi su ibada. Duk wannan baya rage komai a cikin matsayinsu ko a cikin tsarkinsu. Wasunsu sun kasance suna tafiya sashin tufafinsu, musamman mata, kamar hadisin Ummu Sulaim, sashin tufafinsu yana jan ƙasa, yana ɗiban ƙura, yana ɗiban datti, har yana bi ta wajen da ma akwai najasa, amma kuma haka suke ibada da shi. Ko inni imra'atun utilu dhaili wa amshi fil makanil qadhiri. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shugaban tsarkaka, ya gaya mata yutahhiruhu ma ba'dahu. Kaga duka wannan yana nuna mana a damuwansu da muhimmantawansu da tsarki da tsafta na jiki, na tufafi, na kaya da na jiki da sauran makamantan wannan, bai kai na wanda suka zo a bayansu ba. Sun kasance suna shiga masallaci da takalmansu suna fita. Har ɗaya daga cikin tabi'a, Ibrahimun Nakha'i, da ya ga an fara al'adan cire takalmi a bakin ƙofa, ya yi wata addu'a yana cewa Allah subhanahu ta'ala ya kawo wani barawo duk ya kwashe waɗannan takalma, saboda a ganin shi wannan kawai wata bid'a ce da aka samar wacce ba ta da asali. To saboda haka in muka kalli waɗannan hadisan, kai abin wuce nan ma, masallatansu ma da farko sun kasance ba su da ƙofofi, har karnuka suna kai kawo a cikin masallaci. Amma duka wannan in ka kalle su a cikin tsaharan batini, in ka kalle su a cikin tsarkin zuciya, in ka kalle su a cikin kyautata nufan Allah, ba su san tufafi a ce mutum yana da tufafi kala biyar, shida, bakwai, tufafinsu ɗaya ne ko kala biyu, shi kenan abin da suke da shi. To amma in ka kalle su a babin wato tsarkake zuciya da kyautata fuskantar Allah subhanahu wata'ala, to lallai za ka riski bambanci mai girma tsakaninmu da su. Ko da yake kuma wannan duka abin da muke faɗi ba yana nufin cewa kira ne zuwa ga a ƙazanta ko rashin kula da jiki ko rashin tsafta ba. A'a, dole mutum ya yi tsafta gwargwadon ikonsa, gwargwadon iyawansa, ya yi mubalaga cikin tsaftace a gaɓoɓinsa gwargwado, domin shi ne alaman batini ɗin. Duka wancan abin da ya shafi batini abu ne wanda yake tsakanin bawa da Allah. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya gaya mana Allah subhanahu wa ta'ala idan ya yi wa bawa ni'ima, yana son ya ga asarin wannan ni'ima a tare da shi. Kuma wannan dai zai zama darasi mai zaman kansa insha Allahu a cikin karatunmu na Kitabu Asrari Tahara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.